Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 18 ga watan Safar. Hijira Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. A kwana a tashi, kwana 1000 da kwana 100 da kwana 2 da aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Amma menene ake ganin yana faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar? Bayan ta tabbata cewa addu'an mutanen Tukunas ya fancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji domin hoyawar gazar da komi. Zancen da ake ciki, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka cikin wani yanayi suke gudanar da irin nasu ayyuka, ganin irin yadda al'amuran ke ci gaba da dagulewa gabas da yamma, dama da hauni, ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne, mayya-mayya gasum-gasum da ya kamata a ce sun shiga gaba an tunkari ta'addanci da masu yi nai, sun komo cikin birarruka suna yin sata. An bar 'yan ƙananan yara su kaɗai saman filin daga. To duk wannan bata ishi Addo ba, bayan ya lalata komi ya jagalgale. Yanzu kuma muguwar anneshi yake son ya aikata ta ga fili. Idan ba ku manta ba, tun cikin wasu shirye-shiryenmu da suka gabata muka kaɗa ƙararrawar cewa a yi hattara, a kiyaye. Ɓangaren sojin sama yana son ya miƙa su hannun Bala Arabe, ya zan a ƙarƙashin shi ne suke amsa umarni. Muka ce ku tashi tsaye da kanku ku tare ita wannan maskarar. Amma duk da haka, tarkacen da ke tare da shi su yana watsa musu tsaba kamar kaji, domin Addu ya lura cewa kuɗi ne suka so. Babu ɗaya daga cikinsu wanda adda ambition, sun mai da hankali suna yin sata. Wani irin iskandal abba a aikata ba cikin ofishin ministan tsaro a ƙarƙashin shi Modi? Shi tun ba ma a bar zancen shi, badakaloli iri-iri kala-kala ya aikata a ofishin ministan cikin gida. Shi ma da aka lura cewa makwaɗaici ne, babu abin da ya iya yi, yana cikin sahun irin waɗanga mutane da Cani ya danganta an ba su wani abu cikin abinci, in ma cewa aka yi su mari kansu sai su mari kansu. Shi tun ba an san ko yaron wane ne, wanda ko ce mishi yayi ya faɗa cikin wuta zai faɗa. Shi Modi daman Cani ya daɗe yana kiran shi da suna Femelan. Musa Salau Barmu shi ne aka yi tamahar yana da wani ɗan kataɓus. To shi ma force spéciale kin yaro na gani kwaɗai na ci ne, shi ma babu abin da ya yi. Kan wani Tumba, kan wani Modi, kan wani Musa Salau Barmu. In shirya retraite su za su yi su shirya. In kuma shirya ma zaman gidan kasan kutukale za su yi su shirya. Kuma in suka ga duk wannan ba ta yi musu ba, to ƙofa buɗe take zuwa wajen gudun hijira. Domin shi fa Addu ya riga ya shirya. Kenan ku ɗar mata zarar wandon ku. Cani za ya gwada muku shi kaɗai ne zakara guda ɗaya tilo mai ƙiƙiriki a cikin ƙungiya ta CNSP. Wataƙila shi ma amfani za yi da kalaman nan na Kaftan Ibrahim Traore na makwabciyar ƙasar mu Burkina Faso da yake cewa su a wurinsu numéro un ne ke da kwai, babu numéro deux, ballantana numéro trois. To wataƙila Addu shi ma yana son ya zama na numéro un taƙai, babu numéro deux, babu numéro trois, ballantana a yi wani zancen numéro quatre. Shi ba abin da ya dame shi, a gefe guda ƙasa tana ta ƙara lalacewa. In ya hiddo wanga batu ya gare kamar an gane, sai ya sake domin a ce zancen babu gaskiya a cikin shi. Hare-hare taho mu gama gami da kwanton ɓauna ɗaya bayan ɗaya wajen 2,571 suka wakana a tsawon waɗanga shekaru 3, abin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane kan kwararen hula gami da jami'an tsaro FDS da kuma waɗanda ake kira da suna milis da yawansu ya kai 5,278 a cewar alkalumman cibiyar nan ta ƙasa da ƙasa wadda ta mai da hankali A game da tashe-tashen hankulan da ake aikatawa nan da can a sassa daban-daban na duniya da ake kira da suna ACLED. Tunda ku dibi ko a jiya an kaɗa ƙararrawar cewa wani abu baya rasa faruwa tsakanin hanyar Yayye zuwa Kwanne. Haka zalika cikin watan Yunin da ya gabata, 28 gare shi, da rana katankar wajejen ƙarfe 3, aka ce 'yan ta'adda sun yi ƙwacen busashe ga hannuwan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka wajejen Ayyaru. Abin ya riga ya zama ruwan dare a wannan yanki. Haka zalika a jiya Juma'a 31 ga watan Yulin da ya riga ya shuɗe, gwamnan jihar Diffa, General Bagadoma, ya jagoranci jana'izar wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 17, sojojin FAN 11 da kuma jami'an tsaro na Garde Nationale guda shidda. Shi kuma wani hari ne da wasu mutane ɗauke da makamai suka fito daga ɓangaren kudu maso yammacin garin na Gegime. Abin ya faru ne da misalin ƙarfe 9:30 na safe kusa da makabartar ta garin Gegime, tunda a cewar majiyoyin da ke da kwai a wannan yanki, lokacin da 'yan ta'addar suka ƙaddamar da harin akan cibiya ta jami'an tsaron Garde Nationale, sai suka yi kamar sun jaye, daga baya aka yi kora, ashe sun ɗana kwantan ɓauna da ya yi sanadiyar ƙarin salwantar rayuwar wasu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Haka zalika wajejen Ungurtun nan gajiya ma ba a rasa faruwar wasu tashe-tashen hankula. To a daidai lokacin da ake cikin ita wannan takaddama, sai haka kwatsam aka ji bayyanar sanarwa daga ƙungiyar tawayen FPL wacce Muhammadu Sala ke yi wa jagoranci. Yana mai kwaɗi da babban murya cewa sun yi haɗin gwiwa tsakanin shi da sauran ƙungiyoyin tawayen da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar. Cikin sanarwar tasu, shugaban ƙungiyar ta FPL ya hito da wani sabon salo, yana mai kira zuwa ga ɓangarori daban-daban cikin ƙasar mu ta Nijar, kan masu gwagwarmaya cikin ruwan sanyi a demokaradiyyance har zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, waɗanda ya miƙa hannuwa zuwa gare su akan cewa su taho tare da shi a gama ƙarfi da ƙarfe a ceto ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Cikin sanarwar tasu, ƙungiyar FPL sun kwatanta cewa makamman da suka ɗauka ba don su yaƙi jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ne ba, a'a, sun ɗauki makamai ne don dai kawai su ceto Nijar daga hannun shi Addun da sauran tarkacen da ke tare da shi a ƙarƙashin ƙungiya ta CNSP. Abin lura a game da wannan lamari, ƙungiyar CNSP daban, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka daban. Saboda ko a cikin su jami'an tsaro FDS kin da yawa sun lura, sun yarda, sun amince cewa ƙungiyar CNSP ƙungiya ce ta mafiya da ta zo ta kwashe arziki na ƙasarmu, ta lalata ɗan abin da ya mana saura a cikin ita wannan ƙasa tamu mai dubban albarka domin biyan buƙatar kansu da kansu. Babu wani zancen refondation ko kuma ta souveraineté retrouvée. Saboda haka a cikin sanarwar tasu, ƙungiyar FPL kin ta ce tana kira ga matasa masu jini a jika da dukkan wanda yake da kishin ita wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar akan ya taho ya shiga cikinsu su amso Nijar daga cikin hannun ƙungiya ta CNSP ta 'yan mafiya. A iya cewa wannan sabon salo da ƙungiya ta FPL ta hito da shi yana shirin tara ƙura, kasancewa daga ƙasa kus-kus an ce akwai hatta da jami'an tsaro FDS kinda suka fara yin mubaya'a cikin ita ƙungiyar ta FPL. Akwai kuma matasa waɗanda suke ta kwarara a cikinta. Kasancewar cikin sanarwar tasu, ƙungiya ta FPL ta ce babu bambamci ko wariya, ballantana maganar ƙabilanci ko jihanci a cikin ita wannan ƙungiya ta FPL wacce ta zo ta ceto Nijar daga cikin hannuwan maƙiyanta. Lokaci na gaba shi za ya ba mu babba amsa dangane da waɗannan sabbin al'amura da suke nan suna kunno kai bayan share shekara 3 ana kwadamniya ba a san inda za a dafawa ba, ƙasanmu na ta ƙara lalacewa. Saboda ko ba komi, Cani da tarkacen da ke tare da shi su ne suka ba da dama ga dukkan waɗanda suka ɗauki makamai suna ƙirƙiro da ƙungiyoyi na tawaye, saboda sun yi ma shari'a karan tsaye, suna karyawa inda ba gaba, su ba abin da ya dame su ta banjama banjam, su saci kuɗin ƙasa, su liƙe na liƙewa, duk wanda baya da ra'ayi irin nasu su danganta shi da maƙiyin ƙasa. Wannan zaluncin shi ne ke ƙara rura wutar rikici cikin ita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Saboda yanzu ga wani sabon al'amari nan wanda shi ma in har ba a tashi tsaye aka ɗauki mataki ba, to ba a san inda za ya kai mu ba. Wagga magana ta ƙabilanci, a amshe ma ƙabila kaza takardu, a ce ba 'yan Nijar ba ne, a amshe dukiyoyinsu, kamar yadda ake yi ma mutanen nan da ake kira da suna Muhammad da ke rayuwa a cikin jihar Difa. Daga ƙasa kus-kus-kus an ce fa mutane suna nan suna ta gunguni suna ƙarawa, abin yana damun su. To saboda haka kira zuwa gare ku jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Kun ga hanyar da Addi ya ɗauko ba ta aihuwar ɗa da ido. Idan har ku da kanku ba ku tashi tsaye tsayin daka ba, kuka taka mai birki, to ba a san inda al'amarin za ya kaiwa ba. Domin wanga al'amari na tawaye yana nan yana ƙara ƙamari, ta'addanci yana ƙara gurgusawa, cin hanci da rashawa da handama da babakere suna ƙara samun gindin zama, ana ta ƙara raba kanuwan al'umma. To yanzu Addi ya ji daɗin mulki, yanzu ku kan kanku ne yake ƙoƙarin rugujewa. Ya zamana an hita daga Armée Républicaine, an koma batun abin da ake kira da suna milice ƙarƙashin cibiyar tsaron nan da Addi ya yarda da ita da ake kira da suna GP. Ya zamana komi GP ne ke kwantarolan shi. Ko da yake alhamdulillahi cikin GP ma akwai mazaje da yawa waɗanda suka san ciwon kansu, domin duk abin da Addi ke ƙullawa yana musu kallon turki, suna yi mai kallon da baibayi. A gaishe ku mazajen kwama masu shirin taka ma Addi birki nan da ɗan ƙanƙanan lokaci cikin iyawar Allah. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.